أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau mun dawo karatu da muke yi na mako-mako a wannan masallaci mai albarka, wanda za mu fara littafin Sharhu Manzumatul Ha'iya fi Aqidatu Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wannan karatu zai dinga zuwa da take aqida da kuma namban karatukan da za a dinga yi. Wannan karatu mun fara shi a baya, amma sai ya zama manhajin Facebook ta share mana karatukan mu gabaki ɗaya. Dama sun saba kamar karatu sai a share. Domin neman masana na'urar Facebook sun ce ana iya dawo da shi, mun neme shi ya duba ya ce mu ba a ba mu dawo da nan bidiyoyin ba. To idan ai halin da mun san Facebook ɗin na Yahudawa ne, kuma dama abin da muke faɗa ba ƙaunar shi suke yi ba. To shine za mu fara ga farkon wannan littafin Allah ya da, sannan za mu ɗau mataki inda zai zama karatun nan ba za su dinga ɓata ba. Wannan littafi Manzumatul Ha'iya na babban malami ne, Abubakrin Abdullahi ibn Abi Dawud As-Sijistani. Wannan sahibu sunan Abi Dawud. To yaransa shine wannan littafi. Kun ga irin wasu malamai sun zo tarihi sai suka ce wannan yaro ko ya zama iliminsa ɗaya da na babansa, matsayinsa a ilimi ɗaya, ko kuma ya zama da kaɗan baban ya fi yaron ilimi. To kun ga irin wannan hayuwa ake so mutane su dinga yi a kullum. Da manzo Allah ya ce ku hayyu in alfahari da ku a ran tashin kiyama, irin wannan hayuwa ake nufi. Ashe asali a musulunci shine idan aka haifo ɗan musulmi, an haife shi ne ma me ya ma addinin musulunci hidima. Wannan shine asalin rayuwar musulmi da musulunci. To amma ina, to mu a wannan zamani sai Yahuda suka customizing ɗinmu, suka tsara mana rayuwar da za mu yi a kai. Amma asalin aka haifa yaron musulmi, ko ya zama sojan musulunci, ko ya zama malami, ko ya zama ɗan kasuwa mai ciyar da musulunci. Wannan shine asali. Ka je ka bincika tarihin tabi'ai da sahabbai da duk wani malaman kirki da suka wuce, za ka samu in tarihin mutum ne bai wuce cikin mutane guda nawa? Guda uku nan: ko sojan musulunci, ko malami, ko kuma ɗan kasuwa na musulunci. Wannan shine asalin tarihin musulmai fa. To amma da bature ya zo sai ya tsara maka rayuwa tun kana me, kana ɗan shekara 4 sai sa ka a tingagacin ko mai kiran shi, ya sa ka a nursery, ya sa ka a primary, ya sa ka a secondary school, sannan kai ka me jami'a. Ka ga ɓata shekara wajen 25 kai ba koyi addini ba, kuma baka ma addini komai ba ma. Sannan kana gama shekara 25 ɗin sai ya jefa kai na aikin gwamnati. In ya kai ka sai kai sabis shekara nawa? 35 ko 30. Yanzu shekaran ka nawa kenan? 60 ko 50. To ka tashi a aiki. Da yake mugu ne, azzalimi ne, sai ka ga shekara ya ga baka gani da kyau, ka fara gani da gilashi, kana zuwa aiki da kyar, yau lafiya gobe ba lafiya, sai ce kai me? Sai ce kai retire. Ba retire ba, kai me? Expire. Sai da ko lokacin Allah baya bukatan ka. Duba ga da bature yake wasa da hankalin mutane. Ba laifi ba ne, ba inda boko zai hana karatun addini, wannan ƙarya ne. Wasu mutane a duniya suka taru, wasu sai suke ganin boko ba zai yi ba aka haɗa da addini, ƙarya ne. Za ka iya boko ka haɗa shi da me? Ilimin addini. Shi ilimin boko dole mu ɗauke shi ilimin kasuwa, ilimin sana'a, wanda dole za ka yi kana buƙata ka je ka yi, ka samu sana'a, ka samu kuɗi, ka ciyar da addinin musulunci. Shi kuma ilimin addini fa wajibi ne, dole ne. Amma sai aka canja mana, aka mai da mu ilimin boko shine wajibi, ilimin addini ba idan kai ka zama ɗan ƙauye ko kuma baka da aikin yi. Wannan fa shine rayuwar da muke ciki. Wannan fa shine in yaƙi da bature ya yaƙi tunaninmu fa.
Idan ka buɗe makarantar Islamiyya yau ka sa 20,000, Allah da har ƙasan waje sai an ji labari ko? Ya za ka buɗe Islamiyya ka sa 20,000? Akwai wanda aka tambaye wani, ya tambaye wani ɗalibi ya ce nawa ne Islamiyya ko ce 20,000, ce Islamiyyan irin ya za Islamiyya ta sa 20,000? Amma arniya da gudu ta zo garin ku ta buɗe makaranta sa 200,000, sai ga je har da ake a gari ana jinjina mata, ai makarantar ya haɗu 200,000 ake biya. Ina za mu je da wannan rayuwa? To kun ji yaro wa walidin wa ma walada, yaro ya baba malami, yaro me? Yaro malami. Na'am, za mu ɗauka sharhi na babban malami shine Fauzan Fauzan. Wannan malami sananne ne, kowa ya san shi, yana yin da rai har yanzu. Allah ya sa cika da imani. Za mu fara karanta muqaddima shi ta wannan malami Fauzan Fauzan. Yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wannan khutbatul haja ya kawo ta da me? Bi taqsir, ya rage ta. Yake cewa godiya tabbata ga Allah ubangijin halittu, sannan salati da aminci a bisa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa gabaki ɗaya. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya mutanen kirki ne. Shi yasa an ka zo manzo Allah salati sai ka shigar da shi mai da sahabbansa ciki. Malai ce fa haza sharhun limanzumati Abi Bakr ibn Abi Dawud as-Sijistani. Wanda littafi sharhi ne na manzuma na hayya na Abubakar dan gidan Abu Dawud as-Sijistani rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama. Wa hiya tatadamman aqidatuhu wa ma kana alaihi. Wannan manzuma ko wannan waƙe da yayi ta ƙunshi aqidansa da kuma aqidan da ya rayu akai. Wa annahu muttaba'un lis-salafi fi dhalika. Shi aqidansa shine mai aqidan salaf. Wannan malami ya rasu ya shekara hijira 316. Hijira 316. Kaga ashe aqidan mu na Ahlus sunna tana da asali ko? In an isa dan dariƙa bugo mana littafi ya buɗe hijira na shekara 300 ya karanta ya ce ga aqidan su na ɗariƙar Tijjaniya, babu. Babu shi. Babu. In dan shi'a ya isa shi ma ya buɗe littafi hijira kaza ya ce ga aqidan su na shi'a, babu. Dan kalakato in ya isa ya buɗe littafi ya ce hijira shekara 300 ga aqidan mu, babu shi. Ashe mun kaɗai muke da aqida wanda take da me tarihi. Su ko wannan aqidan nasu wasu ƴan banza ne suka kirkiro ta a baya, suka ɗauka suka saba wa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani ya ce wai ni bana karanta da aqida, sai dai in ta zo demokradiya demokradiya, ai in karanta da aqidan mana. Ce to kaga wannan bai san mu ba. Wata ne na jin mai social video mu da yake yawo a social media ne yake so ya mana hukunci da shi. Da mutum asali aqida muke karantarwa. Ba mu taɓa zuwa mun sa wani littafi ba in ba aqida, in ba da littafin fikihu da muka yi na janaza da na sallah, ko mun ga mu wuce har abada ba za mu dawo ba. Karatun fikihu da aqida da fikihu wani wahala yake shi. Sallah ce mun koya maka inda ake sallah. Gawa ce mun koya maka inda ake da gawa. To me buƙatar mu dawo muna karantar da wani fikihu kuma? A'a, ga matsalar da mutane suke ciki shine ban san Allah ba. Ban san me Allah ya ce su zo su yi a duniya ba, ban san manufar halittar da Allah ya musu ba. To shine muke so mu karantar jama'a. To kun ji aqidan wannan malami aqidan salaf ne. Shi yasa mu ma aqidan mu ce aqidan salaf ce. Amma ba wanda ya san ba Ahlus sunna salafiya ba ya ɗauko littafi mai dadewa haka shi da kanta aqidan su, babu shi a ciki. Babu. Malai ce qad kana muslimuna fi sadr al-awwal asr sahabati wa man ba'dahum min quruni mufaddala ya'taqiduna ma ja'a fil qur'ani wa fi sunnati min ghairi taraddudin aw shakkin. Ga asalin aqidan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo su, tabi'a da atba'u tabi'ina, sun kasance suna da imani, suna kudurta duk wani aqida ta zo a Qur'ani, ta zo a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da taraddudi ba ko shakka. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ar-rahmanu alal arshi stawa, suka imani kai tsaye, babu aje adawa, babu shakka a ciki. Kaga shakka da kuma ka je ka dawo kana tuntuni kana tunani anya haka ne ba haka ba ne, wannan shi ma fuka shi kafirci ne. Saboda Allah ce zalika kitabu la Fihi. In ka da Qur'ani ka ji ga wani abu ya ka zama a zuciyarka, to kai munafiki ne, kuma baka da me, baka da imani kenan. Amma su sahabbai ana faɗan abu in dai a Qur'ani ne sun yadda, ana faɗan abu in dai a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun me, sun yadda. Shi yasa kaga wasu munafikai da sunan Ahlus sunna sun bayyana a wannan lokacin ko wai ya karanta manzo hadisi manzo Allah inna abi wa abaka finnar, ya kasa samun natsuwa a zuciyarsa. Arne ne kai ai, in ba arne ba zai dinga shakka da hadisin manzon Allah? Dan hadisin manzon Allah ya inganta, babu shakka, babu taraddudi, in dai kai mumini ne. Haka sahabbai suka rayu. Da manzon Allah ya gama sahabbai hadisin, akwai wata ruwaya ga ya ce wani sahabi ya taraddudi, yayi shakka, anya iyayen manzon Allah, anya manzon Allah, ka ji da kyau kuwa? Ba wanda ya sai da suna da imani. Amma yanzu dama tsohon munafiki ne, ba Ahlus sunna ba ne, arne ne ma. Wai ya zo an karanto hadisin manzon Allah, wai akwai shakka, wai sai an ta ta'awili, a ta ta'awili. Wannan munafunci da kafirci a cikin zuciyar jama'a. Mumini da aka karanta mishi ayan Qur'ani kai tsaye yake imani. Mumini aka karanta mishi ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye yake imani, baya shakka, baya taraddudi. In kana da shakka tana taraddudi akan Qur'ani da sunna, ka tabbata kai ba musulmi ba ne, ba kai imani da shi ba. Domin Qur'ani sai da Allah ya sha ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fala takum minal mumtarin ko Allah ce ka zama a cikin mai masu shakka da wannan Qur'ani. Haka mu ma aqida mu inna sahabbai ne, duk abin da ya zo a Qur'ani da sunnan manzo Allah ingantacciya, wallahi ko shakka ba ma samu a zuciyarmu. Ba ma iya manzon Allah, da manzon Allah zai ce dukkan mu ƴan wuta ne, ko ni mashari ba za mu yi ba, to me shari me za ka yi? Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Kuma abin da ke ban haushi da yawa yanzu a zamanin nan shine sun kasa gane mecece ilimi. Wasu a ce ga hadisin manzon Allah ya zo ya bayanin abu, wasu ga mutum ya so ka maka ayoyin Qur'ani. A'a, wa ka sako ma da Qur'ani? Ba manzon Allah ba ne, ai ya fi ka san shi ko? Shi bai faɗa wancan hadisi ya fasa, me ne kamun ayoyin Qur'ani? Idan hadisi ya zo, dawo me hadisi a wajen mu shine mubayyin limadha linafs liqur'an. Shi za ka ce maka manzo Allah ya ce kaza, in dai hadisi ne yana bayyana wata aya, kaka da kawo mana ayan, saboda ba kai aka fa saukar ma manzo Allah ka saukar mishi. Ba a kawo aya idan akwai hadisi, ba a kawo, saboda za ka ga kamar baka san ma ma'anar hadisin ba kenan, baka san ma'anar hadisin ba kenan. Ma'ana hadisi, amfanin hadisi ya bayyana ayan Qur'ani. To manzo Allah ya yi magana ya bayyana ayan Qur'ani, kuma kana kawo ayan Qur'ani, ka zama dan kana katu kenan ai. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ce kaza, kaman Allah ne fa ya ce. Da manzon Allah ya ce iyayensa suna wuta, kaman fa Allah ne ya faɗa, ba manzon Allah ba ne ya faɗa ba. To wannan taraddudi da shakka yana cikin me zuciyar mu. Da shi zaka ɗauka littafin Nawaqidul Iman ko Islam na waye, na mujaddidi Muhammad ibn Abdul Wahhab, ka ɗauka ka ji me ya ce. Yana cikin abin da ke warware imanin mutum. Malam, munafunci ne, ƙarya ne, da ba Ahlus sunna ba ne, munafiki ne zalla kawai. Ya kasa sa rigan bidiya ya riƙe carbi ne yake ta me, yake ta rasa da zai, amma munafunci ne. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka faɗa ayan Qur'ani, aka faɗa hadisi, babu shakka, babu taraddudi, kai tsaye kawai. Allah kuma ya baka labarin su, qalu samina, shikenan kawai, ba ruwanmu. Duk abin da ya fito ga wajen manzo Allah mun imani da shi. Ka gane ba gane ba, wannan kai ta shafa. Ka fahimta ba ka fahimta ba, wannan kai ta shafa. Ba abin da ya shafe mu. Mu da bayin Allah ne. Sai haka duk abin da Allah ya faɗa mun imani da shi, ko ya yake, ko ya yake. Wannan kuma dole sai ka samu wannan imanin kafin a kira ka musulmi. Amma ka zama mai shakka ya ce shi ya kasa ganewa, ya kasa samun natsuwa, to dama arni ya samu natsuwa da Qur'ani ne? Arni bai samun natsuwa da Qur'ani da hadisin manzon Allah. Munafunci kawai a cikin zuciyar jama'a. Yace li'annahum amanu billahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sahabban nan da waɗanda suka biyo su, ya ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, imanan sadiqan qawiyan, imani na gaske mai ƙarfi. Suna da ƙarfin imani malam, mu wallahi haka muke. Ana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, larabcin mu ma bacewa take yi, haddan ma karewa yake. To me zaka yi? Me Qur'anin ne ya ce ga abin da Allah ya ce. Amma sai ga kullun sai an ƙoƙari wato ai ga wasu ayoyi, shi manzo Allah bai san ayoyin ba ne. Sai aka ƙarfin imanin ka fa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai baka ƙarfin imani da abin da ya zo da shi. Idan ka ga mutum yana shakka abin da manzon Allah ya zo da shi, to ƙarya yake, bai imani da manzon Allah ba. Idan ka yarda cewa manzon Allah shine huwa muballigh ko Anillah, to me naka? Shi ya ce kaza, ba ta kare ba. Me kake nima dama a zuciyanka? To ƙarya yake, bai da manzon Allah ba, ya daina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa fa taqadu ma jaa fi kitabillahi wa sunnatihi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Amanu bi kulli ma ishtamala alaihi alquran wa ishtamalat alaihi sunna min jami'i umuri ad-din. Sahabbai Qur'anin nan bango da bango suka yi imani duk abin da ya zo shi. Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sahabi ɗaya da ta kai ta wata sunna ta inganta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka ba shakka komai a ciki kawai, ba kokonto. Idan ta zo kawai sun imani da shi, komai da ya zo da shi. Mu ma haka muka imani da Qur'ani ba. Daga Bakara zuwa Nasu babu aya da taɓa karanta na shakka a zuciyana. Ban taɓa karanta aya na ji mai taraddudi ko kwanto, ban taɓa yi ba. Amma kai kuwa zuwa karanta aya akan ta sunna kana jin me kokonto a zuciyanka, ka yi haƙuri, har yanzu kai ba musulmi ba ne ma. Malace fa innahum yu'minuna biha, sai da su sahabbai suna imani da ita. Kaga har yanzu ba a fahimci addini ba har yanzu. Yana ganin imani da wasu ayoyin ya bar wasu ayoyin, yana ganin har yanzu shi musulmi ne, ƙarya yake, kafiri ne kai. Muda ba san me addini ba. Udkhulu fi silmi kafa, in ka so ka zama mumini kawai, kalu sami'na. In ba hadisi ne ma ya zo aka ce babanka wane yana wuta, kalu me samina wa, babu wani kuma wani abu da za ka kawo. Shi yasa yawan ƙarfin imaninka da manzon Allah, yawan ƙarfin imaninka da Allah shine yawan ƙarfin imaninka da Qur'ani da Sunna. Duk wanda ga an yi an ya kasa fahimta, munafiki ne, bai da Allah ba ne. Wala yashukkuna fi dhalika sawa'an kana fi aqaid. Sahabbai ba su taɓa shakkan wani ayan Qur'ani ko hadisi ba da ya zo akan mai aqida, awil ibadati, ko ya zo akan ibada, awil mu'amalati, ko ya zo akan mai mu'amala. Kakka yadda a rena maka hankali a ce wai komai sai an ga mai fa'idansa, mai hikima. Ƙarya ne. Ba ruwanmu da hikiman wani abu. Duk abin da aka ce mu kawai mu yi dami, sawa'an mun gane hikima mun gane hikima ba, abin da ya shafe mu. Dama mu bayin Allah ne, kuma umarni aka yi mana da hannu ake yi. Amma yawancin mutane sun koma me Yahudawa, qalu sami'na wa asaina. Awil adab, ko ya zo akan me tarbiyya, awil akhlaq, ko ɗabi'u, aw fi akami shari'ati kal halal wal haram, ya zo akan me hukunce hukunce haram da halal, ba sa shakka. Shi yasa ga yana cewa hoto haramun ne, sai muka bari, ba mu taɓa shakka ba mu. Ana cewa hoto haramun ne, sai muka ajiye kawai, ba ruwanmu da me mu ɗauko wasu ayoyi ta a'a, wannan munafunci ne. Ai hoto kawai haramun ne, haramun ne, ba mu ba ita kawai, an gama. To ba abin da zai sa ka iya wannan wallahi sai ƙarfin me, sai ƙarfin imani. Akwai wani aboki na yake ce mu, ya ce wallahi ka gode wa Allah kai kana da aƙida. Ya ce ba abin da ya sa mutum zai iya bin sunna sai yana da aƙida. Wallahi in baka da aƙida mai ƙarfi, wallahi ba za ka iya bin Allah ba. Kuma haka ne, ka auna gani, idan baka da aƙida, baka da imani, wallahi baka iya bin Allah. Komai aka zo sai ka gaji ya maka me, ya maka nauyi. Za ka shekara 20 kana magana, kuna karatu akan hoto da mutum, wallahi zai ga ya kasa denawa. To munafunci ne a zuciyan, ai babu imani kwata kwata. Amma su muminai suna ji bari suke yi. Saboda haka wannan shine. Haka wannan shine asalin mai aqidan sahabbai. In aka ce halal ne, halal ne. In aka ce haram ne, haram ne. Idan aka ce abu haram ne, mu ko kallon sa da mutunci ba ma ƙara yi. Me yin sa ma ba ma kallon sa da mutunci. Haram ne kawai, haram, an bari shikenan kawai. Idan ku aka ce halal ce, idan duk garin ku ba sa so, sai mun yi. Eh, idan hadisi ya zo ya ce wannan abu halal ce, ba ruwanmu da fiƙihun ku, mustahabba wace ce kai ta shafa wannan. Mu halal ce har duniya ta nade. In duk garin ba a yi, wallahi tallahi sai mun yi. Kaka matsalar cin doki ko? Wani to kai kana cin doki, na ce kawo ka gani. Ka kawo dokin ka gani. Wallahi in akwai inda aka yanka doki aka kawo, wallahi sai mun ci. Wani makaru kai ku ta shafa wannan. Mu ba mu san wani makaruhi ba, mu san wani waye da waye ba. Kawai manzon Allah ya ce, ya ce, ya hana, ya hana, shikenan. Wannan fa shine imanin sahabbai ba. To yau wannan imanin ka ce ai sai ake aka dan Boko Haram. Wannan fa imanin kawai da aka ce fa yanzu za a ce kai dan Boko Haram ne. Yanzu kwalliya muka ce babu kyau ko? Muka ce Allah ya tsiye, sai ce malam mu dai insha Allah ba tsinannu ba ne. In ji wata.
Wata kuma ta ce a'a, ai rahaman Allah da faɗi. Kaga ba a fahimci addini ba. Wai Allah ya hana abu yake sai ki ce rahaman Allah da faɗi. Ke baki ma da kin kuskure ba ai. Da kin yi da kin kuskure to naki da sauƙi, sai ki tuba sai ki nemi rahaman Allah. Amma suna ganin ya za a idan mutum ya je ya asa gira dan ta ƙara gashi kawai a ce an tsine mata akan me? Akwai ta ce mana ai sana'a ne, ai yafi zaman banza. Muka ce karuwa me take yi? Sana'a, ita ma yafi zaman banza. To wannan yake nuna muku ba a fahimci addinin musulunci ba a ƙasar nan. A duniya yanzu gaba ki ɗaya ba kan addini ake ba. Kowa kawai yana kan addinin iyayensa ne kawai. Abin da ya daidai da zuciyanka ka ɗauka, abin da ya sa wa zuciyanka me? Kuma yanzu in ka ce aka tada addini sai ake haka ɗan Boko Haram, sai ake haka mushaddid. To nan gaba a ƙasar nan ka ce sallu ala nabi kare za ki haka ɗan Boko Haram. Allah in ka ce amma annabi salati nan gaba sai an kira ka ɗan Boko Haram. Saboda mutane kullun ƙara nisa suke. Yanzu ka je ƙasar Larabawa, in ka ce wa abokinka zo mi sallah sai iya kai ka kotu. You are tampering with his human rights ko? Ka bar shi ko freedom, ai ba dole ba ne. To bala'in da ake so a kai mu kenan. To su sahabbai ka ji irin sa imanin sa. Muna karantawa ne fa dan kai ma dole sai ka imani irin wannan zaka je aljanna. Ba labari muke baka ba. Wannan imanin na sahabbai da muke karantowa inda suka yi, ko kai ne ko ka je wutan jahannama. Ba wani magana. Saboda Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad. Akwai haddace ayan. To ga fasaran ayan nan. Eh, sahabbai Allah ya ce idan mutane suka yi imani irin imanin waye? Sahabbai, to sun shiryu. Idan ba su irin shi ba sun shiryu, sun bata, batattu ne. Duk wanda ba shi da irin wannan aqida da wannan imani batacce ne, ba shiryayye ba ne. In ji waye? In ji Allah subhanahu wataala. Haka sahabban suke, babu wani kita-kita da aka kawo aka ce ƙwallon su. Yanzu ka duba da kan suke faɗa wai ilimin salaf ya fi mai anfa'a, ilimin khalafa afsa. Shi da zuna ga don dafi ma da yake cewa al-ilmu khalaf kasrat fihi kalam. Yace maganganu ne kawai cika ba shi da wani amfani. To aka ce mutum ga hadisi ya ce mai malaman fiqh suka ce, ka ji fa. Ai aiko maka malaman fiqh ne? Me haɗin ka da su? Sahabi ga mana wani malamin fiqh da suka bi. Wani zai ce a to ai sahabiya za su bi malamin fiqh bayan manzo Allah na gaban su, to mu tsallake su. Tabi'ai ku ga mana malamin fiqh su. Wa suka bi? Su kansu malaman fiqh nan ba sun ce ka bi su ko? Imamu Ahmad yake cewa la tuqallidi malikan wala shafi'iyyan ko? Duk wani malami ya zo karanta maka addini zai karanta maka qala Allahu qala Rasul, in babu wannan maganar tashi ka bashi waje, surutu hayaniya zai dame ka da shi. Sun zo sun kawo manganu sun ɓata addini. Haka kan wani wajen ka hadisi ya ce a ƙyale kai dan malikiya ne. Mun taba haka a Misra. Na je ina sallah, duk inda na kai sai in daga hannu. Malamin da ke karanta min Qur'ani sai ya ce kai, ɗalibin shi wanda muke tare, sai ya ce kai ina ka samu wannan? Sai ya ce gobe albukra, gobe kenan gadan sati gabi. Ina zuwa sai ɗauko littafi safatu sala, sai na kakkaɓe, sai na zo na ja masa na karanta masa. Sai malam ya ce a bani wani ɗan malikiya ne, wai Najeriya malikiya muke. Ka duba da aka raba al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa mazhabanci raba kan al'umma take, ƙungiyanci raba kan al'umma yake. Sahabbai duk ba su san wannan ba. Imanin su kawai aka ce Allah ya ce shikenan, manzon Allah ya ce shikenan. Kowane fanni a aƙida ce a ina ne shikenan. Shi za ga tun a lokacin sahabbai ake nakalto wancan hadisi ina abi wa baka, tun a lokacin su ake nakaltowa. Babu wanda ya taɓa me inkarin hadisin. Sai kai yanzu munafiki arne mai datti a cikin zuciyarsa wai ka zo wai hadisin kaza kaza kaza. Wallahi duk wanda ya ga taɓa hadisin na ma tausayi yake bani, yana wasa da imaninsa ne, tausayi ne. Shi da ɗalibai ne ka guje wannan masu shigoyin banza mara amfani. To ai hadisin ba haka ba ne kaza, oh wannan kai ta shafa. Na'am. Ma kanu yatawaqqafuna fi shay'in min dalika. Kun ji aqidan sahabban. Sahabbai ba su taba tsaya suna me tuntuni ba akan wani abu. Wai a ci ga ayin Qur'ani ga hadisin manzon Allah, wai ga sahabi yana me taraddudi yana shakka, a'a wani aqidan arna ne ba aqidan musulmai ba ne. Yanzu ka san social media wani kana cika arna arna Wai dan Boko Haram ne. Nace to shikenan, Allah ma dan Boko Haram ne. A Qur'ani akwai arna ko babu? Manzo Allah shi ma dan Boko Haram ne. Manzo Allah akwai arna hadisin ko babu? An bata addini kawai. Ba da mu ce zo ce arna arna sai ga ce Boko Haram. Kuma kullum yana kanta lam yakun allazina kafaru qul ya ayyuhal kafiru innal ladzina kafaru. Me yasa kake karantawa to? Mutane ba san addini ba, sun ɗauka addini wannan abin da yan demokradiya suka shimfiɗa musu ke shine addini. Malam ce li anna hadha muqtadal iman. Kaga wannan shine me asalin cikan imani. Kun ji, ba sa shakka, ba sa taraddude, ba sa me tsayuwa a ce hadisi to mu tsaya kaza, a'a. Qalu sami'na wa ata'na, kai tsaye kawai. Malai ce hum amanu haqqan wa sidqan. Lalle sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suka yi imani na gaske. Wala yataraddaduna fi ma thabata fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam fi ayi mawdu'in kana. Sabai ba su taba kai gaba da baya ba, ba su taba shakka ba akan abin da ya zo a Qur'ani da ingantaccen sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su taba shakka ba. Shi yasa an ka taba shakka akan wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka saki kalmar shahada. Masu shakka akan hadisin ina biyu a baka ga shawara, ku sake kalmar shahada dan ba ku yi imani ba. Manzo Allah ne ya faɗa. Mun ga muku da manzo Allah ya ce dukkan mu ƴan wuta ne, mun yadda mun imani, babu wani taraddudi akai. Saboda shi aka aiko mana, shi yake gaya mana abin da Allah yake so. Wala fi akhbarihi almadiya wal mustaqbila. Haka labarin abin da ya wuce da labarin abin da zai zo, duk abin da manzo Allah ya yadda mun me ya faɗa me sun yi imani da shi kai tsaye, mu ma mun imani da shi kai tsaye ba tare da me taraddudi ko ɗaya ba. Malai ce fala yastathnuna shay'an mimma jaa fi kitabi was sunnati bal yu'minuna bihi imanan jaziman la ya'tarihi shakkun. Sabai ba sa cire wani abu su bar wani abu. Eh, yayi imani da sauran ayoyin Qur'ani, bai imani da wasu ba. Yayi imani da hadisi, bai imani da mai hadisi ina biyu a baka ba, wannan ba imani ba ne, makaryaci munafiki ne. Yaje sa kalmar shahada. La'anna hadha huwa muqtadil iman. Wannan ita ce asalin tsantsan me imani. Shi yasa wannan shine tafsirin ayan can da Allah ya faɗa, fa in amanu. In aka tambaye ka wani imani sahabbai suke da shi, sai ka janyo wannan ka faɗa masa. Kuma wallahi duk wanda ya saba musu, wa yattabi ghayra sabilin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kana kuskura kai imani ba irin sahabbai ba, ka bi hanya ba irin hanyar sahabbai ba, Allah ya ce me wutan jahannama za ka tafi. In ji waye? Ko a daina faɗan wutan ne ita ma dan saka ya ko? To me za mu ce? Mutane kawai ba san addini ba, sun ɗauka addini son zuciyarsu ne, eh? Ba shi da rabo. To ba ka da rabo, to ai bai san me rabon ba. Allah ya kiya, wuta za ka yi wallahi in ka kuso ka yi imani da addini ba irin na sahabbai ba, na rantsa da Allah ka shiga wutan jahannama ka gama. Sa dole ne a dawo mutane a faɗa musu mecece addinin fa. ثم ظهرت الفرق الضالة في أواخر عهد الصحابة. A ƙarshe-ƙarshen zamanin rayuwar sahabbai sai batattu, ƙungiyoyin batattu suka bayyana. Ka firqatul khawarij. Khawarij su ma suka bayyana, su ne na farko farko. Wai to wai mu ake kira khawarij. To kuma wanda yake mu khawarij dan jahila ne, bai san ma me khawarij din ba. Wani ya ganin dan mun ce demokradiya kafirci shine khawarij ba, wata mun fita akan wulatul umur. Kai. Bai san me ake kira khawarij ba. Khawarij ba mun taba tarihin su, mun sha yin tarihin su. A cikin aqidan su shine me shi duk wanda ya zo yayi wa kaba'ir kafiri ne. To ga mana mu waye taba kaba'ir muka ce mishi kafiri ne shi? Ga mana. Sannan a cikin su idan suna fito na fito da me shugaba yana kuskure ɗaya ko za su khuruj. To mu ba mu da shugabannin ma mata ga ce mun khuruji. Okay, yana ɗaukan wannan mutattun sarakunan shugabanni ne ko? Da wayannan karnukan yan siyasa su ne shugabannin namu, ƙarya ne, ba ma cikin wannan kwaɗin. Ba shugabannin mu ba ne.
Shi yasa aka ce mun musu furuji. Mutanen da suke yaƙi da Allah, suke yaƙi da addinin, ba su yadda da Qur'ani amfani da shi a matsayin doka a ƙasan ba, ba su yadda da Allah, ba su yadda da manzon Allah ba, su ne shugabannin da za mu ma biya. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, mu ba ma cikin wannan kwaɗan. Saboda haka mu in ka kira mu khawarij ma za mu ba ta maka me khawarij, shi bai ma san su ba. Yanzu kawai duk wanda ya zo ya ce wannan kafiri, wannan wuta, wasu ne shi ne khawarij. Wannan kafirci ne da rashin hankali. Wa firqatu shi'a, sai shi'a ta bayyana. Farkon bayyanar shi'a, farko farko al'amari mun gaya muku, shi'a su ne me magoya bayan Sayyidina Aliyu aina a jam'iyyar siyasa. A jam'iyyar siyasa su suna ganin Aliyu ne ya kamata ya zama. To a lokacin duk wanda yake da wannan ra'ayi ana kiran shi me shi'a. To a lokacin shi'a ba ta da aƙidinta, ba wannan aƙidin, ba wannan me aƙidu kaza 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 kaza. Sai dai akwai wanda suka guluyi a lokacin suka ce Aliyu Allah ne. Ya kama sun a lokacin ya me ya babbaka tsinannu tun a lokacin ya gama su, mai amfanin su? Ba ku gane ba ne, ɗan adam fa yana daraja ne a waje ɗaya, shine yaushe? Lokacin da ya bi Allah shine ɗan adam yake daraja. Lokacin da baka bi Allah ba, ka kafa cewa Allah, baka daraja, gwara kiyashi a kanka, kiyashi ya fi ka, gwara shinge, kai gwara alade a kanka. To mutane sun kasa gane wannan karatun gabaki ɗaya kuma suna karanta Qur'ani. Allah ya ce ula'ika kal an'amu, wa yake siffata ba mutane ba ne? To ka ce ba ma girman mutane, muna kira mutane dabbobi, Allah ma kira su dabbobi. Allah ya ce suna da zuciya ba sa tunani da zuciyar nasu, suna da ido ba sa gani, suna da abin nan duk bai musu amfani. Sai Allah ya ce wa'annan me ula'ika kal an'amu bal hum adall. Sai Allah ya ce ma sun fi tinkiyoyi. To yau da mun zo mun ce maka wani dabba ne, wani dabba, suka ce muna zagi dan adam, shi Allah shi ma ya zagi kenan. Mutane su bai san abin nan ba addini. Allah ya ga cewa ula'ika sharrul bariya. Allah ya ce babu mafi sharrin halitta a duniya irin waye? Irin kafiri wanda bai da Allah ba. Sai da ka sani dan adam yana daraja ne a lokacin da ya bi Allah. A lokacin da ka bar Allah fa baka daraja. Shi yasa wani mutum yake jin mamaki, yake cewa idan ka ce wa mutum ɗan yatsa diyanta kuɗi ne mai yawa, na manta diyya, diyya ce mai yawa, amma kuma idan mutum ya saci wani rabin dinari ko rubu'in dinari sai a cire masa hannun gaba ki ɗaya. Ita shi ya kasa gano wannan addinin namu. Haka ya ce wani sahabi, na manta wani sahabi ya faɗa ma ko wani malami, ka duba idan aka cire maka ɗan yatsa ɗaya a musulunci za a biya ka mai diya mai yawa, ko raƙumi 20 ko 30, na manta. Amma kuma idan ka saci mai rubu'ud dinar ko ka je saci nisabin sata, sai a cire hannun gabaki ɗaya. Wannan irin addini. Sai malami ya ce lokacin da aka cire maka wannan aka biya kuɗi mai yawa, lokacin baka saba wa Allah ba sai kai daraja. Ya ce lokacin kuma da kai sata ka saba wa Allah, yanzu ba kai daraja, shi za ka cire maka wani hannu. Shi sa ɗan adam yana daraja a wajen Allah da wajen mumine ne idan ya bi waye? Idan ya bi Allah. Idan ka saba wa Allah ba ka da daraja kwata-kwata. Ba ka da daraja nawa? Kwata-kwata. To mutane hanzu ba su san addini ba, su fahimci addini ba. Yana ɗaukan ɗan adam a wajen Allah daidai ke ɗan adam a wajen 'yan dimokuraɗiyya, ba dai ba ne. Su a wajen 'yan dimokuraɗiyya wanda ya fi sabon Allah ma shine mai His Excellency ko? Eh mana. Yanzu 'yan Excellency da kuke cewa duk ba mushrikai ba ne? Ba jariri suke binnewa da rai ba? Ba wajen bugaye suke zuwa ba? To daman kana so dimokuraɗiyya a yabe ka, kana so duniya su so ka, ka bi kowa tantirewa, ka bi kowa sabon Allah, to a wajen 'yan dimokuraɗiyya fi kowa mutunci. Shi ko a wajen Allah wanda ya fi kowa mutunci shine me? Wanda ya fi kowa tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. To har ba fahimci addini ba, an kasa fahimcin wannan karatun. Yasa an kaji mun ce wani dabba ne, aikin dabbobin yayi. Dabban ne. To in ba dabba ba ya za a yi rayuwar da muke rayuwa mu cikin in wannan rayuwar? Mutum ne ya zo ya sace kuɗin ku biliyan nawa? 84, 84 biliyan naira. Kuɗin nan fa zai iya riƙe Najeriya shekara 10 ba ta girgiza ba. Da ya sace kuɗin naku, wai kuma aka ce za a kamo shi, abokanansa suka ce za su kamo shi. Wai EFCC ta zo kama wai ɗan demokradiyya, ka ji na hankali. Wa suka buɗe EFCC?
Zuwa su ga buɗe EFCC ba? To wai EFCC ya ta kama shi, ko kuma ku 'ya'yan talakawa ku 500 ku fito titi kuna cewa kar a kama shi. In ba dabba ba zai wannan? Kuɗin wa ya sace? Kuɗin ku. Kuma an ce za a kawo muku shi dai a aje shi ya sha shayi dan ba abin da za a masa. To wai a dan kama shi nan kun je gobe ku yadda ba kuna protest. Wai lauyoyi guda 500 fa. Ka duba wai suka fito suna protest wai kar a kama shi. To wannan baka kira su dabbobi, me zaka kira su? Akuya ce ta shigo ta ci garinka, sai kai mata ta sha da kyar, dala gobe ta dawo? Ba wanda ta dawo. Akwai wani bidiyo da yake yawo ko? Mage ce ko? Sai mutum ya ajiye abu a nan wajen tebur. Sai yana kallon tana kallon shi, sai ɗauko ta mage na roba. Sai ya haka, sai ya haka, sai ta tura abin. Sai ya kama na roban nan, ya yi mata duka, sai ya ajiye abin. Wannan magen nashi mai rai sai ta ɗauko ta jawo abin baya kai faɗi. Kaga ta yi hankali ko ba ta yi hankali ba? To mu bayan arewa ba haka muke ba. To dan Allah yanzu wannan ka siffanta shi da wancan magen, baka cuta magen nan ba. Wallahi sai muku hisabi da magen nan. Ka ɗauko dabba mai kafa biyu ne ka haɗa ta da shi. In ba dabba ba zai wannan. A sace kuɗin ku kuma za a kama mutum kun je kuna kare shi. Yanzu ka duba wani abu da ya faru. Mun ga an kwana kanin ga 'yan siyasa ba su da hankali. So da lokacin da ka bar Allah, Allah yana cire maka hikima. Za ka kana ta abu ne kawai kamar dabba. Wai sun tafi can America taro akan me? Wai akan tsaro ko? Ka ji bawa. Wai matan da suka je kuma ta samu ita kuma a shiga ta dawo Najeriya ta taro akan tsaro. Yanzu a America ake kidnapping nan? Kuma da Allah Buhari ya sha zuwa ko bai je ba? In an ce dabbobi ku ce ana zagin mutum, in ba dabba ba zai wannan. So America ba abin da ya shafe su da ku. In ma kun je ga zuwa ku za su yi ku zo a ci gaba da me kidnapping ɗin nan. A to ku ga in ba kidnapping ba yanzu ba a yaki. A ina America ta samu kuɗin ta sai da makamai? In ta ina ta samu kuɗi? Wa ke da kamfanin makamai? America. To ba ku rikici ba za a siya? Shi sa duk wanda zai taso zai waye ma da mutane kai akan hakan tsaron nan kadai sai kaga an kashe shi. Akan hakan tsaro kadai fa mutane ba su gane ba ne. Wasu na ganin muna kafirta demokradiyya, muna sukan demokradiyya da zaluncinsu. Wasu suke ganin muna sa rayuwar mu a hatsari dan muna cewa addini. A'a dan uwa, yau in ka ce ka matsa ka ce a titi a unguwan nan, ka matsa ka ce dole sai an yi, za su iya kashe ka kan titin nan. Su haka suke, ka'idan su ne. Yau da za a samu arne a Najeriya, arne mai suna arne irin iyamuri ya fito ce zai gyara ƙasan nan ko turawa ba su bai mulki ƙasan ba. Ai shi ba musulunci zai ba. To su ba sa son gyara ne kawai, ifsadi suke so a doron ƙasa. To shi yasa da na ji an ce wai sun tafi America taro na tsaro, na ce za su ƙaro bala'i ne, ba abin da zai gyaru. Masu da makami ko je wajen shi baka shawara da za a daina sayan makamansa kake nufi? Ba Fulatin ya iya kera bindiga ne? Ya aka yi Bafulatani a daji yake da bindigogi a hannunsa? Saboda haka wannan shine ka sani a rayuwar nan kana mutunci ne a wajen Allah idan ka bi shi. Ba ka mutunci a wajen Allah idan ka bar addini. Shine yasa a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah, manzo Allah ke cewa Allah baya duba me ajsamukum. Allah bai duba suturanka, bai duba cikinka, kayi jim, kayi kato, ka shafa mai, kai fari, wannan duk aikin banza ne. Ina Allah ke duba? Qulubukum wa a'malukum. Allah ya duba zuciyanku da me aikinku. Idan zuciyanka ta yi fas fari fat, babu shirka, babu bidi'a, ka haye. Amma ka kusa zuciyanka akwai datti, ko kana sa fararen kaya, baka haye ba, ka samu matsala. To wannan addinin mutane sun kasa gane wannan addini. So shi'a haka suka bayyana. Wa firqatul murji'a. Sannan sai murji'a. Me ya gidan murji'a?
Masu yanke kalmar shahada baya
Sun murji'a kawai ka ce ashhadu an la ilaha illa wa anna muhammadan, suka ce la yaduruhu shay'an, ba abin da zai kara, ba abin da zai yi. To wannan ai shine aqidan demokradiyan ai. Wannan ita ce musuluncin demokradiya, kuma wannan ita ce musuluncin me ɗarika. Baka ji wancan professor na Abuja munafiki ba, zindiki, ba ma kafirta mai cewa la ilaha illallah ba, murji'i ne, murji'i yake da shi. Wani ka ce la ilaha illallah shi baya kafirta ka.
Muka sai ka tambaye shi, kai jahili prof, me babu ridda yake a cikin littafin fiqh? In aka ce ridda, me ake nufi? Da kafiri ake daura mudda ko musulmi ne? Kana nufin su Imam Malik da malaman fiqh duk sun kuskure kenan? Su ma sun zama yan Boko Haram tunda suna kafirta mutane. To ba fahimci addinin ba ne, kuma izo a fahimce shi. To mu je a idan su kenan. In ga kalmar shahada kawai ka more, ka dawo Christian kawai. Kaza kuma Christian haka suke aiko. If you just give your life to Christ, that's all. You just be giving offering. Zaka je kana kai offering ne. Christianity akwai daɗi fa. Shi yasa ba ɗan ɗarika shawara su koma can, ya fi wallahi. A haɗe kawai, ai su me suke a musulunci? Ko Iran ba sa cikin musulunci, su koma can. Wa fiqatul qadariyya. A ƙarshen zamanin sahabbai qadariyya suka me? Suka baya. To me yasa wasu mutane suke so su ƙayyace wancan hadisin manzon Allah cewa za a rabu? Ba za ka yi ƙaryata hadisin ba, gashi tun a lokacin sahabbai an rabu din. Qadariyya su kuma suka ce me? Babu kaddara. Wai Allah bai san abin da zai faru an jima ba. Subhanallah. Kawai abu yana faruwa ne a kawai. Su ne mai ƙadariya kenan. Ya ce, Mala ce, zaharat hazihi firaqu wa kana ashabuha yatakattamuna fi quruni mufaddala. Wa'annan mutane masu wannan aƙidu marasu kyau batattu, to sai zama suna ɓoye aƙidunsu a farko farkon zamani, sai da akwai musulunci a lokacin. Ku fahimta? Mala yake cewa wala yuzhiruna hazihi mukhalafat, duk ba sa bayyanawa, suna nan dai sun ɓoye a na a cikin zuciyarsu. Wa kullu man azhara shay'an minha fa innahu yu'khadhu ala yadihi wa yumna'u min dhalika. A lokacin qurun mufaddala, a lokacin daular Banu Umayya, shi sa duk ɗan bid'a bai san daular Banu Umayya, ba zai taɓa santa ba, sai ta kashe kakanninsa. To a lokacin daular Banu Umayya, idan mutum ya faɗa wannan kafirci, sai a kai shi wajen mai khalifa, sai a ja masa, a masa kunni, a masa wa'azi, a bashi lokaci, a ce ya daina. Malam ce wa in wasala bihi al'amru ila ridda fa innahu yuqtalu. Idan aka ce ka daina, ka daina, ka yi ridda kenan. Sai a me? Sai a kashe ka. Ba inda tarbiyya zai gyaru a Najeriya, addini ta gyaru a Najeriya, babu gwamnati na adalci na musulunci. Duk malaman duniya su ji wannan. Idan dai aka ci da barin gwamnati mulki a hannun wannan tsinannun karnukan 'yan siyasar, babu ranar da addini zai gyaru, babu ranar tarbiyya zai gyaru. Domin da gwamnati ake gyara me? Ake gyara al'umma. Ku gwada a samu gwamna guda ɗaya, a samu shugaban ƙasa guda ɗaya musulmi, na rantse da Allah kowa sai ya gyaru. Wallahi sai an gyaru. Domin da sun kasa gane wannan. Shi sa lokaci yayi da malamai su fito su yi siyasan nan fa. In fa da gaske suke fa su ma. Malamai su fito, tarbiyyar ƙasashen mu ba zai gyaru ba wai dan kana karantarwa a masallaci, ba zai yiwu ba. Dan kun gina makarantu kuna karantar da yara, tarbiyya ba zai gyaru ba in dai gwamnati yana hannun azzalumai, yana hannun kafirai mushrikai, ba inda za a yi tarbiyyar mu ya dawo. A lokacin akwai batattun, me yasa ba su yi ƙarfi ba? Me yasa? Gwamnati. Amma mun fa yau a wannan ƙasar namu, a garin da ake cewa garin musulunci Kano ko? Wai garin musulunci dan wai ne. Me ake yi? Ana ake zagin manzon Allah. Ana ake zagin Allah. Me ake yi? Ba abin da ake. Amma ka san da a ce gwamnatin musulunci ne a wajen, kai ba za ma ka fara ba. Ko wannan masu yan inyasun wallahi ba su fito ba. Sai dai a ta inyasi a ina? A zaure ko a cikin ɗaki. Me yasa da kuke ganin yadda rukunin ba su bazu ba fa? Wani ya ganin wai a'a, ai a lokacin akwai wasu masu imani a zuciya ne wanda ya su iya maganin su. To yanzu kusan kullum duniya tana ƙara ɓacewa ne. Yanzu kullum suna cewa na ƙara wayewa. Dan yanzu kafirci da fasikanci shine me? Shine wayewa. To yanzu kullum ana ƙara wayewa. Ana ƙara samun yanci, dan kafirci ne yanci. Babu yanci a musulunci, ƙarya ne. Babu freedom a musulunci. Magana manzo Allah ce falyaqul khairan, babu. Sutura aka ce ka sa sutura mai musulunci, babu. Babu yanci a musulunci. Shi musulmi kawai dan an san umarni ne, kayi kai me ka bari. Babu freedom a musulunci.
Ba da ki zo kina ihu wai ki an ƙwace miki yancin ki, damun babu yancin. Ke ya mace wai kina da babu yanci a musulunci. A musulunci yi ne ko me ka bari shine musulunci. Dole mutane su gane wannan karatu. Dole mutane su fahimci me addinin musulunci. Saboda haka lalle idan muna so da gaske a kiyaye tarbiyyar 'ya'yanmu ya gyaru, Hisba ba za ta iya ba. Hisba wasan kwaikwayo ne ba, ba abin da za su iya yi. Ah, da muke faɗa da ba haushi kuke ji ba, yanzu ya abin da Murja ta yi ya bayyana, kun gane ko? Ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Gwamnatin ne ya kamata a sami gwamnati ta musulunci. Shi ma yanzu faɗa da muka ce a samu gwamnatin musulunci, ana za a ce in Boko Haram ne. Ka san wai cewa gwamnatin musulunci ma yanzu ka zama khawarij, ka zama ɗan Boko Haram. Me yake so wai a bar a gwamnatin kafircin a ci gaba da yi? Kuma ka tafi wuta, ka tafi lahira, ka je wuta. Shi wai abin da yake so ke, to ƙarya kake. Kun fahimta? Sai ce himayatan li hadha ad-dini min an yab'atha bihi ha'ula'il abithuna. Ku duba, ishe gwamnati take ba mai musulunci kariya. Shi yasa ina tare da wani tafsiri da wani malami yaya haifan yayi, Allah ya ƙara masa lafiya. Yake cewa wai da ake cewa kamata kunu yuwalla alaikum, ya ce maganan banza ne. Yace me? Maganan banza ne. Gaskiya ne. Wannan maganan gaskiya ne. Idan aka ce da kowane tsarin fa ba mu ranar da za mu gyaru. Ba ranar da za mu yi mu gyaru. Yanzu ba ta kai ne dole sai an umarce ka za ka yi ko? To ɗaliban ilimi ma yana zama ne. Sai ka ce dan Allah ka zo karatu, sai ce to malam zan zo. Sai ka tsaya masa fa, illa ma dumta alaihi qa'ima. Sai ka tsaya masa zai yi. To idan muka ce wai sai talakawa sun gyaru gwamnati ta gyaru, har duniya ta nade gwamnati ba ta gyaru ba. Ashe gwamnati ake samun mai kyau sai talakawa su me, wannan shine asalin fassara mai kyau. Wallahi sai gwamnati ta gyaru talakawa su gyaru. Ba taɓa samun wani zamani a ce talakawa suka gyaru gwamnati ta zo ba. Ka ɗauka mana sahabbai ma mana, ɗauka Abubakar Siddiq. Me talakawan suka yi? Ridda. To ya jira ya ce to in ka shiryu sai mu yi. Ba shaida su yayi ba? Haka yake. Ya kamata kowa a Najeriya, Afirka ya sani. Ba inda Afirka za ta gyaru, ba inda tarbiyya musulunci zai ci gaba sai an samu mai gwamnati wanda za ta kare musuluncin. Ita gwamnati ana yin ta don kare mai musulunci shine farko. Shi ne suke kiransu daruratul khamsa ko? Musulunci shine na farko. Ana gina gwamnati don wannan abu guda biyar ne. Na farko ya kare mai addininka, dukiyanka, jininka, mutuncinka, tarbiyyanka. Amfanin gwamnati kenan. Duk gwamnati ba ta wannan ba gwamnati ba ne, ba za mata biyayya ba, ƙarya take yi. Babu. To ga mu yan demokradiyya abin da suka yi kenan. Mutanen da suka faɗa da addinin. In ka da addini yanzu me za su yi? Za su sa ka a gaba. Zina kuwa suka halatta. Me sun dukiyanka sun kare? Tambayi ɗan arewa ai. Jininka an kare? Tambayi yan Zamfara. To wannan shine gwamnati da kake cewa wai gwamnati wai muka ce kaza ka ce min khuruji dan kai dan jahila ne baka san karatun addini ba. Gwamnati da suke faɗa da addini suka ce su za a wa biyayya? Ina yan madakila suke? Wannan gwamnati za a wa biyayya ƙarya ne wallahi. Su ma ƙarya suke yi ai. Ai ko ta rikici akwai wani yaron sa a Kano ko? A rikici me ya faru da shi lokacin da aka tambayi wani matsala ya tashi tsakanin wannan malamin na Bauchi da wani malami a Kano akan hukuncin mace ta yi neman shugabanci. Yawwa. Sai gashi ana cewa suna cewa ai gwamnati ai doka ya ba me ya ba mace dama, constitution ya yadda. Sai ga wancan dan madakin yana cewa to dan constitution ya yadda ai ba za a ba, ƙarya ne kaza. Ce a kai ma za ka yi kuruji fa. Eh kai ma ai ƙarya yake yi. Kawai matsoraci ne kawai. Yana tsoro kai ya faɗa gaskiya. Shi sa ƴan gwamnati sun fi son ƴan madakila na akan kowa. Ƴan gwamnati ba. To kullum su cewa suke a musu addu'a. Shi ko dama ɗan demokradiyya da ya san ba shi gaskiya ba shi rabo a lahira. Kullum ya haɗu da malami zai ce addu'a, to malam mana addu'a. Kamar Christian. In ka haɗa Christian din da suka haɗa a coci me ake addu'a. Ƴan ɗariku su ma Christian ɗin ne ai ko? Din da kuka haɗu me suke yi? Addu'a. A akwai wani Shehu ma mai shafa kai ko?
Alauda ban san addini ba. Yana cikin manufan mu fahimtar da mutane addini. Haka za mu ta yi. Kai zagin, kai zagin, oho, wallahi za mu ci gaba da faɗa ne, ba ran da za mu daina. Sai da haka ashe gwamnati take kare me addini. A baya matsiyataccen sun kasa fitowa. Me yasa? Suna tsoro. In suka fito me za a musu? Hallaj, me aka ma Hallaj? Haka ake yi. Shi sa Allah da akwai gwamnatin musulunci, ba wanda uwa ta haife shi ya fito ya ce in yasi baban Allah. Ƙarya ne wallahi. Wallahi babu. Ko wani ya ce me kowa Allah ne, ba zai yi ba. To amma ga babu gwamnati mai kare addinin musulunci ba. Domin kuwa idan babu gwamnati mai kare addinin musulunci, ƙarya take yi mata me mata biyayya. Dama wa ya ce a mata biyayya ba musuluncin ba? To baki kare ta ban fiye me za mu miki? Ba ruwanmu da wannan yan demokradiyya, mun sha faɗa da ya ga muna haka sun fi ƙarfinmu ne. Sun fi ƙarfinmu ne. Shi za ga ake me ake zama dai suna harara muna harara. Sun fi ƙarfinmu ne, amma in ba haka babu ba abin da ya shafi mu da su. Saboda haka lallai ita gwamnati ana yin ta don kare addini. Shi yasa a baya da wancan batattu suka fito, sai aka samu gwamnatin musulunci ta me sai ta kare addinin. Duk gwamnatin da ba ta kare addinin musulunci ba, wannan ba gwamnati ba ne. Kawai taron 'yan iska ne mashaya taba ko azzalimai kuma. Kun fahimta? Sai da haka wannan shine, idan muna son musulunci ya ci gaba, muna so a daina zagin Allah, a daina zagin manzon Allah, a daina zagin sahabbai, ba addu'a za mu yi ba. Kuma karatun masallaci bai isa. Tashi za mu yi mu janyo wani babban malami a ƙasar nan, mu ce tsaya shugaban ƙasa, mu ba da jinin mu sai ya zama shugaban ƙasa. Shi ke magana ya ƙare. Yana hawa ya ce to an sa doka da kai ba zagin Allah, ba zagin manzon Allah, ba zagin sahabbai, duk wanda yayi ba filla kan matsiyaci. Shine zaman lafiyar mu. A kulle hotel hotel, a kulle duk wani wajen wane, duk a kulle. Kowanne namiji a tilasta masa ya mata nawa? Huɗu. Eh mana, shine zai kawo maganin kawar da zina ai. A samu matashi ɗan shekara 19 mata huɗu, ya kake gani? Na rantse da Allah da matasa su san alkhairin da ke cikin gwamnatin musulunci ko? Wallahi tallahi in za ka shekara 20 ana rikici sai sun tsaya a yin shekara 20 ana rikici. Don wallahi da akwai gwamnatin musulunci za a maka aure mata huɗu, duk yanda ka haifi gwamnati ta riƙe. Ya kake ganin rayuwar zai koma? Amma kun zo kun bar azzalumai suna ta zalunci mutane, suna ta ba mutane wahala. Na rantse da Allah ɗan Najeriya bai halatta ɗan Najeriya yana lebura ba. Bai kamata a samu ɗan lebura a Najeriya ba. Bai halatta a samu lebura a Najeriya ba. Wallahi bai halatta a samu ɗan Najeriya a ce bai ba shi da gida da mota da mata huɗu ba, bai halatta ba. So tsabagen dukiya da ke ƙasa. Amma mutum ɗaya zai shiga ya sace ya kai ma turawa. Yasa su ma turawan ba su bari a same mutanen kirki su shugabancin ba. Ba su yadda ba. Kusan da za a ce a kowane sai a tsaye da ustazu ɗaya ya fito takara ko? To ƙarshen dimokuraɗiyya ya zo fa. Ba su yadda ba. Wata tsarin za su fito da ita. Ba za su yadda ba. To kuma ba mu da wani mafita guda ɗaya sai wannan mafitan fa. Dole a samu mai gwamnati mai adalci. Na ga ce adalci ana nufin gwamnatin musulunci ta kare mana addininmu da aƙidanmu da dukiyarmu da jininmu. Wannan shine amfanin gwamnati, shine ma'anin gwamnati. Duk gwamnati ba ta da wannan ba a kiranta gwamnati. Ba a kiranta gwamnati. Shi yasa wayannan ƴan karnukan dimokuraɗiyyan ba gwamnati ba ne mu a wajenmu. Wasu taron ƴan iska azzalumai ne kawai muke ɗaukan su. Wannan shine maganar gaskiya. Malam yake cewa falamma in qadatil qurun mufaddala wa dakhalat thaqafat al-ajnabiyya fi bilad al-muslimin ka thaqafati rum wa thaqafati al-furs hasala shay'un min al-khalal. To a lokacin addini fa samun ciwon ka tun a lokacin. Sai ya zama wasu wanda ba larabawa ba suka shigo addini, sai suka shigo da me da al'adunsu cikin addinin. Kamar mutanen Rum da mutanen Furs suka shigo da aƙidunsu da sauransu. Kaga mutanen Furs ɗin nan su ne mutanen ƙasar Iran na yau. Kun fahimta? To suna da nasu su a cikin ciwonsu da al'adunsu mara kyau shine suna girmama me Usratul hakima. Su shugabannin su allantar da su suke. To kajin da aka fara samun aqidan Allah a ina? A Shi'a. Saboda Abdullahi ibn Saba'a dan can ne. To sai shigo da wannan aqidan cikin musulunci, sai ya bata musuluncin. Malam ce to lokacin da aka samu haka sai musulunci ya samu matsala. Wa nashida du'atu dalali fi tarwiji hadhihi al-afkari al-munharifa. Lokacin da musulunci aka yawa aka yawa, sai aka same suka samu daman bayyana aqidansu na me? Na banza da wofi. Shi sa ba ran da tarbiyya zai gyaru, ba ran da addini zai kyau a ƙasar nan, in dai wannan gwamnatin ne suke kai. Sai da gwamnatin nan sun ce kowa ya yi mai abin da yake so. Yanzu ba karatun aƙida na Ahlus sunna muke yi ba, to kuma ta ba ɗan Shi'a dama ya buɗe, ta ba ɗan ɗarika dama ya buɗe, ta ba ɗan ƙalaƙata dama ya buɗe. To ga mu yaushe addini zai kyau? Ba zai kyau ba, ba zai taɓa yin kyau ba. Malai ce fa inda zalika nashta ahlul ilmi fi bayani aqidati ahli sunnati wal jama'ati allati kana alaiha sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da bala'i ta bazu, sai malamai suka bazu karantar da me? Aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, tsakaninku da Allah, da yanzu da baya, wanne ne fitina fiya? Kaga ashe yanzu ake da buƙatar karantar da me? Aqida. Shi yasa mu aikin mu kenan. Fiqh mun riga mun gama tuntuni, al'umma mu sun yi alula, sun yi tsarki, mun wuce wannan. Tuntuni mun gama wannan. Shi yasa har mu mutu aqida mu da karantarwa. Shi yasa kaga wannan kasa aqida ta ɗaya, Allah kaɗai ya san nan ba nawa za a tsaya. Haka za mu ta yi, sai da yanzu ba lokacin da ake buƙatan aqida sai mai, sai yanzu da freedom yayi yawa. Wa alaiha tabi'una wa atba'u tabi'ina, da kuma aqidan sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo su. Shi yasa aqidan mu ne kadai aqidan mai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din dariƙa, babu, ƙarya ne. Ba sa ya shaka samu dariƙan ma. Tijjani yaushe ya fito? Shekara 200 ne da nawa ba. Kaga babu sahabi dan dariƙa, ba sahabi dan Shi'a fa. Shi'a arrafi da muke nufi. Babu sahabi dan Kalakato. Duk babu wannan iskancin a lokacin. Duka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ahlus sunna ne, salafiyya. Cikakken salaf ne. Haka tabi'a, haka wanda suka biyo su. To sai suka ga cewa yanzu bala'i ta kunno kai, sai su ma suka me? Suka kunno kai. Shi sa bai dace ba a wannan zamani a samu wai malami yana me? Ko ya kwance ya takatar da fiki, wannan ba daidai ba ne. Wannan ba me? Ba daidai ba ne. Yanzu ya kamata duk wani majalisan karatu na Ahlus sunna kuma kanta da me? Su kansu malaman suna buƙatar a musu daura kan aqidan nan, ba san aqidan ba su kansu malaman. Sai za a kowa ya fake da mai tafsiri tafsiri ko kuma tafsirin bai iya ba. Zuwa ya je wani malami ya zo na kasa da je ya zo yana maimaita muku a nan, bai goge ba. Sai aka yanzu ga baki ɗaya kamata hankalin al'ummar musulunci ya koma kan aƙida, dan mutane ba san Allah ba, ba san manzon Allah ba, ba san addinin ba. Suna ɗaukan addini kawai da inda demokradiyya suka tsara musu shine addini. Wannan ba daidai ba ne. Fa harraruha wa dawwanuha fi kutubin sammuha. Shikenan fa malaman zamani tun daga tabi'a suka samu aiki, suka dinga rubuce-rubuce suna bayyana me? Aqidan Ahlus sunna. Sai suka suna kiransa al-iman aw shari'a. In ga ya ce kitabu iman, me yake magana akai? Aqida. In ga an ce kitabu shari'a, me yake magana? Aqida. Kamar shari'a na Ajuri ko? Za mu zo mu sa shi ma, muna da shi. Duk wani daban za mu zo mu sa sun alata. Aw sunna, sunna in nawaye Barbahari. Aw tauhid irin nawaye Muhammad bin Abdul Wahab. Wa raddu fiha ala al mukhalifina, suka dinga wa yan bid'a raddi. Shi yasa addinin musulunci gaba ki ɗaya raddi ne. Shi yasa muka sha faɗa, ka daina zuwa kana bibiyan karatunmu ko kana ganin an yi yake bidiyon mu a social media kana bi ka ce aka mana hukunci shi, wahala za ka sha. Mu a karatun aƙida muke yi zalla, to za ka ji yawanci raddi ne, raddi za mu ta domin addinin gabaki ɗaya raddi ne ko? Wa qalat yahudu yadullah maghlula, Allah ya ba su haka ake addini. To amma wani ya ce wai addini ba raddi ba ne, ƙarya ne, bai fahimci addinin ba ne shi ma. Ya kamata shi ma masa karatu. Addinin musulunci gabaki ɗaya raddi ne. Wa qalu takaza rahmanu, Allah ya shiru sai raddi.
To haka, to shi za ka dinga jiwon karatun mai yana zafi kuma ba zai sanyi ba. Haka za mu ta yi saboda raddi ake yi. Mutane gaba ki ba san addini ba. Fasara hadha min lutfillahi bi hadhihi al-umma liyabqa dinuha. Ashe raddin nan ma menene? Rahama ce daga Allah fa. Rahama ce daga Allah. Yake cewa fa inna Allaha yuqayyidu li hadha ad-din humatan fi kulli zamanin yahfazunahu. Al'umma Allah sai ya keɓance wasu mazaje daga cikin me? Daga cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me aikin su? Kiyaye addini. Kaka yadda baka zama a cikin su ba, musamman a wannan zamani. Babu mafi alkhairin aiki da zaka yi a wannan zamani shine me? Karantar da aqida. Babu shi. Wallahi babu shi. Kaka yadda su ruɗe kana karantar da aqida ana zagin ka bari, ko kana karantarwa a zuwa baka mukami a gwamnati ka amsa, an cuce ka. Babu mafi alkhairin aiki a wannan zamani irin karantar da aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa aikin mu kenan, za mu yi ta karantarwa, kuma duk wanda ya sa mu aqida mu sai masa raddi. Ko wane ne, in ta kai mu kira sunanka za mu kira sunanka, ba gudu ba ja da ba, ba shakka ba tsoron kowa. Shi yasa dole za ku dinga ji karatun mu kullun, ɗarika, shi'a, Kala Kato, Ƙadiriya, demokradiyya. Me yasa? Saboda sun saba wa aqidan mu, sun saba wa Qur'ani, sun saba wa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu shiru akan su ba. Shi yasa ba ka iya kiran mu ka ce wai da Allah a ce mu daina, a'a. Mu Allah ya taimake mu, duk duniya ba wanda kai suka kira a waya ka ce kira ni ya ce in daina, babu shi. Ka san wannan shi ma rahama ne, wallahi rahama ne. Ai in ka fara da awa sai kaga duk duniya ba wanda ya sai kira ce ka daina, ka daina, to rahama ne. Shi za ka ba za mu iya shiga ƙungiya ba. Ah, to wata muna zuwa kungiyan ba sai ka ji mun hau kan shugaban kungiyan ba, aka za ce to kai ka dakata sai mun neme ka. Ba mun taɓa zuwa wani masallaci ba na ƙungiya ko aka ce mu sa su mu zo mu musu karatu, muka sa su fatu sala mukaddima, aka ce to sai an neme mu. Ayo ba a neme mu kuma ba za a neme mu ba. Saboda haka wannan ita ce. Shi yasa ba wanda aka kira ka ce mana faɗa. Najeriya da wajen Najeriya babu. Ba wani malami da aka kira ce to Allah kira wancan a ce masa ya daina ko kuma a babu shi kawai. Hakkinmu guda ɗaya a wajenka shine idan muka karanta Qur'ani nassi ko muka karatu ba daidai ba, muka saba wa Qur'ani da sunna, ka kira mu, hakki ne akan ka kira mu ka ce nan kun yi fassara ba daidai ba, nan kun yi kuskure ba daidai ba, to alhamdulillah wannan kuma shine masoyin mu, kuma za mu asa kuskuren mu. Amma ka ce mu bari, ba za mu bari ba. Amma mun kuskure kana da hakki kai mana gyara. Sannan usulubi ba abin da ya shafe ka. Idan usulubi mu ta yi zafi, mun ba ku shawara tun wancan karan ko ka kafa kemara kai usulubi mai sanyi, duk karuwan al'umma ne, an karu. Ba ruwanka da usulubin, in bai yi ba ka yi naka usulubin. Wannan shine dan ba ka ba duk duniya ba wanda ya sai zo usulubi guda ɗaya a fahimce shi. Akwai annabi shafi suka ce qalu ya shu'aib ko la nafqahu kathiran, usulubin shi bai musu ba. Suka ce kai shu'aibu kai ba ka cika surutu, mu wala ba ma gane me kake faɗa. To kaji annabi aka faɗa mu wannan. Sai da aka je ɓata lokacinka. A nan za mu dakata in Allah ya abin da faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha. Me yasa ba a yawan tambaya a karatun aqida ne? Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.